Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna cikin shirin na wato sharhin jaridu wanda muka je muka karanta muku labarai wato kanunsu daga jaridu daban-daban da suka fito safiyar yau Litinin 29 ga watan Afrilun shekarar 2024, inda shirin namu na yau mun karɓi bakoncin Honorable wato Umar Musa Gital, wanda yake masanin tattalin arziki ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran siyasa da kuma na yau da kullum. Honorable, mune maka barka da shigowa.
Barkanka da
To alhamdulillah, tare da fata an sallah lafiya. To Ubangiji Allah karɓa mana ya maimaita mana. To masha Allah, jaridun ƙasar nan an waye gari da wasu manya-manyan labarai. Amma bari mu fara da jaridun da yake cewa Samuel Ortom, tsohon gwamnan jihar Benue, ya shawarci Yahaya Bello da ya mika kansa ga hukumar nan ta EFCC da ake ta wato kai ruwa tsakanin su, wanda kuma abun mamaki sai aka cewar ma wanda ake tuhuma kuma shine shi ma kai karin EFCC da wanda kuma tuni kotun da take can jihar ta Kogi ta umarci EFCC da ta gurfana a gabanta da dai makamansu domin jin yadda shi EFCC din take ta wato a wasu suna ganin bita da kulli da makamantansu. Ko me za ka iya cewa kan wannan badakala da ke faruwa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da dawowa bayan sallah da lokacin da muka ɗauka. Muka yi, Allah kuma ya karɓi.
Amin ya Allah.
Allah ya samu cikin wayanda aka karɓi ibadunsu da tu. Amma bari je kan magana da ka tambaye ni akai. Wato abun kaman ana wasa da doka a ƙasar nan. Babban abun kunya shine a ce gwamna da ya sauka aka ce ana neman shi a wani guri. Tuhuma ne, in ka je ka kare kanka shikenan, amma ka yi ta gudu kana tafiya nan ka buya nan ka ce nan ka ce nan, duka ba zai fice mu ba. A wannan gaba shine mu da muke ta against state police. Yanzu kun ga yadda na jihansa ba ne, state court ne, wanda kuma wanda ya sa a gwamnan nan yana da power a kansu. To kaga irin waɗannan shine muke gudu. Kada a dinga barin mutane su samu dama akan wasu su dinga yin abin da suka ga dama. Na biyu, shi shugaban EFCC yana surutu da yawa. Bai kamata a kana shugabanci har sirrin da kuka yi da shi tsohon gwamna ka zo ka faɗa wa duniya ba. A'a, sai ka yi shiru ka ce ku dai kuna neman shi, akwai mai magana da yawun ita EFCC. To mai magana da yawun EFCC dole shine za ka bar shi ya yi.
To ranka dai ba mu katse ka ba daidai lokaci, bari mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ɗora. Masu kallon mu, shirin na wato shirin jaridu ke zuwa mu kai tsaye, za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ɗora. Nukan sai mu ce a dakace mu. To kallon, barkan mu da dawowa. A Honorable, ɗazu an dan samu tangarɗa na na'ura inda ne maka tambaya an jiyo Samuel Ortom yana shawartan wato yana shawartan shi tsohon gwamnan jihar ta Kogi Yahaya Bello da ya maza ya miƙa kansa ga hukumar ta EFCC, wanda kuma abubuwa da ga suna ta kai kawo ana ta kai ruwa rana, wanda ita shi ma wato wanda yake ake neman ruwa ruwa a jallo din shi ma ya kai ya gurfanar da ita EFCC din a gaban kuliya, wanda har ma an sanya ranar 13 ga watan Mayu na cewa EFCC ta gurfana a gaban kotu a can jihar ta wato Kogi. Abubuwa dai ga sun sun kai sun kawo, me za ka iya cewa kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda na faɗa kafin na'ura ya mana halinsa, waton ana wasa da doka a ƙasar nan, ana wulaƙanta doka a ƙasar nan, mutane ba sa yadda da doka. Ina mamaki a ce wanda ya yi gwamna shekara 8 kuma ya zo yana wasa da doka, ba daidai ba ne. In an ce ana neman ka, ba wai lele ka aikata laifin ba ne, sai in ka je an tabbatar, alkalai ne suke tabbatar da cewa lele sun gamsu da hujjojin da EFCC ta kawo kafin ya tabbata ka yi laifi bisa ga shaidu. Amma ka dinga gudu, ka yi tsalle nan, ka je nan, kana ƙara wa kanka bakin jini da tofin alatsi ne, ba daidai ba ne. Na biyu shine muke mu masu cewa kada a yi state police. Kaga alkalan nan na jiha ne, wanda shi ya yi gwamna a jihar nan, kuma wanda ke gwamna yanzu kusan shi ya yi ruwa ya tsaki ya kawo shi, a mutane suka zaɓe shi, tunda hukumar zaɓe a hukumance sun tabbatar da zaɓe ya ci. To kaga Shi ne ya ruwa ya tsaki. In ka ga yadda yake masa biyayya da sauransu, zai abin nan. To yanzu irin waɗannan suna so su sa alkalai cikin irin waɗannan abubuwa, bai kamata ba. Ya kai kansa, ya kuma guji duk wani wanda suke bashi shawara cewa kada ya kai kansa. Doka ne ya sa ya zama gwamna. In ba doka aka bi ba, da bai ko zaɓen ma ai da bai ci ba, domin Abubakar Audu ne ya ci zaɓe. Amma doka da aka duba doka, lailai shi ya kamata a bashi, sai aka bashi. Na biyu, shi kuma shugaban hukumar EFCC yana surutu da yawa. Ya daina surutu da yawa, ya yi focusing akan aikinsa. Nan mun kawo shawara, Allah ya sa Ribadu ya ɗauki shawarar da muka ce ya daina maganganu da yawa, kuma Allah ya sa shi ma mai jin shawara ne, sai ya yarda. To shi shugaban EFCC ya daina surutu. Akwai mai magana da yawun EFCC ba, shi shugaba ne, ya bari masu magana da yawun EFCC ko 'yan jaridu sun tambaye shi akan wani abu, ya dinga kaucewa wasu abu. Bai kamata abin sirrin da suka yi da tsohon gwamna na yadda zai zo da yadda ya ce, bai kamata ma sai ya faɗa wa hukuma. Su dai suna neman shi bisa ga karan da aka kawo a gabansu, aka kawo hujjoji. Su ba alkalai ba ne, za su tattara ne su kai wa kotu. Idan kotu ta ce a sake shi, yanzu ai kotun ya je aka ce ana neman EFCC. To kaga shi kuma bai kamata ya dinga gudu wa hukuma ba, ya dinga kai ba daidai ba ne. Idan yau aka ce hukuma suna neman ka, in ba hukuman bai isa dukan mutanen Kogi ya wuce kafin ya zama gwamna. Ai hukuma ne, hukuma ne, tunda shi yanzu ba kowa ba ne, ya zama tsohon gwamna, ba shi da wani kariya da tsarin mulki ya bashi. A mu addinin Musulunci, sani na Yahaya Bello musulmi ne. Babu wani kariyan da kake da shi a kowane irin mukami kake da shi, ka fuskanci doka, in kai saba dole ne a hukunta ka. Amma tun da shi yana musulmi, ya daina sa wa kansa irin waɗannan, ya zamana ana ganin shi kamar mutumin banza, mutumin da ya yi gwamna ya mulki mutane wajen mutum miliyan 4 da wani abu, ka zo kana gudu, kana buya. Bai kamata a dinga samun gwamna da irin wannan ba. Ya kai kansa. Shi Ortom da ya faɗa, Ortom sau nawa aka neme shi? Yawa, shi ma Ortom yana gaban ba. Ina tsammani duk gwamnoninmu da muka yi wajen 50 da wani abu zuwa yanzu daga 1999, dukkansu ina tsammani suna fuskantar yana fuskantar tuhuma.
Babu gwamnan da ba
Akwai wanda sun tafi fursuna sun dawo, akwai wanda har yanzu shekara 20 suna gaban kotu, har yanzu ba a yanke hukunci a kansu ba. To ina tsammani ba wai abu ba ne wanda zai ce ko ana masa bita da kulle. In ka san kana da gaskiya, a ku ne Hausa kuka ce ciki da gaskiya wuka baya huda shi. To in ka san kana da gaskiya, ba za ka gudu ba. Ai tuhuma ne, ba a ce lailai lailai ka aikata ba. Idan kotu ta tabbatar, ko kotun farko ta tabbatar, kana da hurumin ɗaukaka ƙara har Supreme Court, ya zama na cewa an tabbatar. Amma don an je an karanka, kada aka iya cewa ka ɗauki lauyoyi su je suna kare ka daga bisa ga hujjojin da kake. Na karanta wasu rahoto a cewa shugaban EFCC ne ya faɗa cewa ya je ya biya dala nawa a wani makaranta na Amerika da kenan. To a gurin ne nake ma muna kira ga shugaban ƙasa, bai halasta ya bar wata makaranta a nan tana ana biyanta da dala. Nan ba Amerika ba ne. Ba zan je ni Umar Gital yanzu in je Amerika in buɗe makaranta in ce a biya ni da naira ba. Dole da dalan za a biya ni. To nan ƙasa ne mai zaman kanta, ba wa jiha ce a ƙarƙashin Amerika ba. Duk abin da za a yi, a yi shi da naira. In ba za su yi ba, su tattara kwamushinsu su tafi, domin a irin waɗannan ne su suke kashe mana ilimi. Da na ji kuɗin da aka biya, wannan kuɗin ya kai a biya daga ɗan shekara 1 har ɗan shekara 50 a Kogi, a biya masa kuɗin makaranta har ya gama jami'a. Kuɗin da aka biya a wannan makarantar, in a da yake an sa a dala ne, in an fassara wa 'yan Najeriya a naira sai sun yi ihu.
zuwa naira,
To waɗannan kuɗin da aka ce wai ana biyan wasu 'ya'yan wasu, ko kuɗin kansa ne ya kamata a tuhume shi. Wa menene ya samu wannan kuɗin? Ko kuɗin kansa ne ya kamata a tuhume shi. Yaushe wannan makarantun gwamnati ta tilasa musu, in ba za su ɗibi kwarmacin su su tafi. Dole a dinga biya da naira domin darajar kuɗin mu. Mutanen da ke kan kuɗin ba mutanen banza ba ne. Mutumin da ke kan kuɗin Amerika ba mu ruwan mu da shi, ba ruwan ba abin da ya taimake mu a rayuwa. Amma waɗanda suke kan kuɗin Najeriya, mutanen da suka taimake mu akan rayuwar mu yau muke ciki. Bai kamata a bari wai a ce wani makaranta a nan Najeriya ana biyansa da dala ba, a biya shi da naira. In bai yadda bai tattara ya tafi.
Muna da duk irin makarantun da za su yadda su yi abin da su suke yi, amma a je a zabga kuɗi ana kashe mana ilimin mu da sauransu. Ko da yake ba a shi ka tambaye ni ba, shi Ortom shi ma watan kaman mutum ne da yana neman abokin tafiya, amma ba zan yi tunda ni ba alkali ba ne, tunda duka suna gaban shari'a, amma shawara ne mai kyau da shi tsohon gwamna na Benue ya gaya masa, don takwaransa ne. Abu uku ya haɗa su: na farko, 'yan Najeriya ne duka; na biyu, 'yan arewa ne duka; na uku, 'yan arewa na tsakiya ne dukansu.
Sun haɗa kuma iyaka.
To kaga Abu uku ya haɗa su, kuma yana da kyau tunda Ortom ya girme shi a shekaru, Ortom ya riga shi zama gwamna, Ortom ya yi minista. To ya kamata na yaba masa da ya bashi irin wannan shawara. Bai kamata waɗanda suke zagginsa, shi yake jawo zagi, a dinga yin masa irin wannan abubuwa ba.
Na ga Fatima kamar kina da tambaya.
Wata tambaya ne jaridar Leadership ta wallafar, shine za mu so mu ji ra'ayinka game da tambayan. Take cewa ko Tinubu zai haƙura da Ganduje ya rungumi Kwankwaso?
To idan Tinubu ya haka ma bai kyauta ba. Ka ce ga masoyinka, ku kuna ce son mason wani koshin wahala.
Wahala.
Yawa, ga masoyinka na ainihi, Ganduje masoyinka ne na ainihi. Ganduje ne ya fara fita ya ce a yi Tinubu tun shi kadai ne gwamna a arewa. Shi ne ya fara fita ya ce a yi Tinubu kafin ya zo shawo kan gwamnonin arewa ta inda yake, kafin ya zo sha gwamnonin arewa gaba ɗaya wa'inda a lokacin baka isa ka faɗa ba, shi ya fara yi. To masoyinsa ne na gaskiya. Wato shi Ganduje in yana son mutum, na lura kamar shi in yana son mutum yana so ne har ga zuciyarsa, amma wannan harsashe na ne, domin ya yi haka wa Buhari, ya yi masa so na fitan ƙauna. Da Buhari ya yi laifi, ya yi kuskure, bai hana Ganduje ya zo ya ce abu na habu ba. Yaushe za ka yi abinka kuma ka ce za ka tura abinka? Aka haɗa su, dalilin haka aka haɗa tsakanin Ganduje da shi abin nan. Shi abin da shi shugaban ƙasa zai ya zama uba na kowa. Yana da kuma fawon da zai sasanta su in suka ki kuma sun saba wa Allah, don musulmai ne, don sulhu alkhairi ne, musulunci ne ya yadda. Tinubu musulmi ne, Ganduje musulmi ne, Kwankwaso musulmi ne. Idan yau ya kira su a matsayin uba, ko kun girme shi a shekaru, yau ya zama uba, dole ne su saurara kuma su bashi girmansa da Allah ya bashi. Kuma dole ne wanda ya shiga tsakanin jam'iyyar PDP ma ya sasanta su a Rivers, balle jam'iyyarsa, kuma sun yi gwamna tare da Kwankwaso, ya san Kwankwaso sosai. Kuma ina tsammani Kwankwaso ma dattijo ne da zai saurara ya bi abin nan. Mutane ne ke haɗa su. Idan ka lura dukansu biyu dattawa ne, dukkansu biyu yanzu ba menene za su yi da gwamna ma yanzu, sun yi kuma sun gaji. A Ganduje ina gani kamar ya kusan 80, Kwankwaso ina gani kamar ya kai 70. To kaga wa'annan dukan mutane ne waɗanda ya kamata su lura, amma shi ba daidai ba ne a gurin shugaban kasa ya yadda Ganduje don ya ɗauki Kwankwaso.
A honorable, idan a daidai wannan gaba ina ganin watakila saboda idan ka dubi siyasa ta wato arewa maso yamma da kuma yadda ake wato ake kan babbar siyasa, musamman ta jihar Kano, za mu ga cewa jihar Kano jiha ce wadda take da ɗimbin al'umma, take da kuma harka na kasuwanci, take da ƙarfin tattalin arziki, ga abin da shafi ilimi, malinta da dai makamantansu. Idan ka ɗauki siyasar jihar Kano, za ga siyasa ce wanda kusan mutum biyu ne suke jujjuya ta, shine tsakanin shi Ganduje din da kuma shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Watakila ba ganin cewar saboda shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne wadda yake da kusan kaso 60 ko kuma 55 na al'ummar, musamman ma inda yake yankin da ya fito daga jihar Kano din, sannan kuma da ake ganin cewar mutum ne wanda yake da mutane a ƙasar nan ko ina, musamman ma yanda ya shiga cikin ran talakawan ƙasar da wannan ƙungiya ta Kwankwasiya da dai makamantansu. Shin ba ganin Tinubu lissafi yayi dangane da cewar irin yadda tume-tume da suke kan Abdullahi Umar Ganduje, watakila shine yake so ba wai a haƙura da Ganduje ba, ma'ana a ɗan komar da shi ba, a rungumi Kwankwaso din, watakila don saboda gyara ɗamara Na shekarar 2023.
To ai ka dawo kan magana na ne ai. Son kansa kenan. Ina ji kana magana 2027 kenan kake.
Kwarai.
Ka dawo kan magana na kenan, yana son kansa kenan in yayi haka. Kamar yadda ka faɗa, Ganduje bai kai Kwankwaso ƙarfin siyasa a jihar Kano ba. Yana daga cikin wanda ya taimaka masa har ya zama gwamna. To yana da ƙarfin siyasa, yana da ƙarfin faɗa a jihar Kano. Ban yadda ka ce a arewacin ƙasar nan ko a Najeriya ba, domin bayan jihar Kano ba inda yake da ko kansila a ko ina. Amma a jihar Kano baka isa ka ce Kwankwaso ba komai ba ne. Shi komai ne, kuma yana da ƙarfin faɗa a ji a siyasance. Abinda ya kamata su yi yanzu, in an a maganan chairmanship na shi Alhaji Umar Abdullahi Ganduje ne da yake national chairman na riko, bisa ga tsarinmu na jam'iyyar APC bai kamata ma a bashi ba, domin yana wannan kujeran yana North Central Zone ne, wanda ya hada jihohi bakwai duk da Abuja.
Arewa ta tsakiya.
Wato kaga da bai kamata ma a bashi ba, tunda jam'iyyar ta tsara cewa deputy senate president zai zama a wannan yankin, speaker zai zama a wannan yankin, Northwest kenan, arewa ta Maso yamma.
maso yamma.
To arewa ta tsakiya aka ba su sakataren gwamnati da kuma national chairman na Party.
jam'iyya.
Yawa, mu arewa ta gabar muna da vice president, muna da kuma deputy national chairman north. To kaga an a arewa kenan nake maka magana, an karkasa abin wanda kowa ya Karɓi, amma ba za ka karɓi rabon wasu ba.
rabonsa.
Don Abdullahi Adamu ya sauka, sai a sake ɗauka a ba Abdullahi Ganduje. To nan ne ake da matsala, amma ba maganan Kwankwaso da Ganduje ba ko da shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya kamata a ɗauki wannan abu a bawa mutanen North Central Zone domin hakkinsu ne. Shi kuma Umar Abdullahi Ganduje dattijo ne. Ina tsammanin ko ba a bashi komai ba, shugaban kasa ya tura shi kamar ya zama ambasadansa a irin America ko a UK ko a France inda ya fi zuwa, tunda amininsa ne da sauransu, ya tura shi je ambassador a gurin, ya zama wakilin Najeriya a wannan kasan. To ina gani idan shugaban kasa ya yi haka ya raba gardama. Shi Kwankwaso na shi aka kafa APC din, ba halatta a cewa don ya dawo gidan da aka ya kafa kuma a ce za a yi masa wani bita da kulle. Da Kwankwaso da Atiku da suwa duk a cikin gidan suka tashi. Fashi ne suka rasa daman da suke so, Allah bai ba su ba, suka tafi wasu jam'iyyu. To amma duk da haka shi Kwankwaso in zai dawo zai iya dawowa, amma shi Abdullahi Ganduje wannan kujera da yake kai a bisa tsarin jam'iyyarmu na APC yana ba huruminsa ba ne, yana North Central Zone ne.
huruminsa
Ina son Abdullahi Ganduje sosai, ko in kun ga hiran da kuke yi da ni ban taba ganin wani abun nan ɗinsa ba. In kuma ya kuskure baya hana ni in faɗa, amma kujeran da yake kai yanzu ba nasu ba ne, na North Central ne, ba namu ba ne na North East, na North Central ne. Ba su abinsu. Yau da barin kawo maka misali, da deputy national chairman North ya sauka ya je minister of agriculture, ministan noma, sai aka ɗauki the same a wannan gurin, aka ɗauki aboki na Ali Bukar Dolari daga Maiduguri ma, ba a ce a ɗauka Adama ko Bauchi ko don da Bauchi ne dole ni za su ɗauka, domin babu wanda zai wuce a ce ni in je in zama a gurin. Sai aka ɗauki abokina daga Maiduguri ya zama yana wannan kujera. To in an yi mana haka a North East, menene zai hana ba za a yi a North Central ba? A ɗiba akwai mutanen da suna da kima kuma suna da daraja. Misali, bari ka maka wanda na fi sani, masoyin Tinubu ne kuma masoyin ƙasan nan ne, ba ruwansa da kyama, kamar Chief Amos Gizo a jihar Plateau. Mutum ne nitsatse wanda ya san me yake yi, kuma ba a taba samun Chief Amos Gizo da rigiman maganan addini ko kabilanci yadda Plateau take da shi ba. Mutum ne dattijo da ya san ko me, tuntuni yana tare da mai girma shugaban kasa Tinubu tun suna AC. Shi ne director general na campaign din Ribadu, lokacin Ribadu ne dan takararsu na shugaban kasa ACN. To kaga yana da Mutum kaman a jihar Plateau, a jihar Nasarawa misali, yana da irin mutum irin Tanko Almakura. Alhaji Tanko Almakura wato mutum ne da ya fito a CPC, kuma an buga har an je za a impeach din shi don ya bar jam'iyyar, ya zauna ya haƙura, yau ta zama abun nan. Kaga mutum ne mai amana, bai yadda ya wulaƙanta Buhari ba. A jam'iyyar Buhari shine kadai gwamna, kuma ya zauna haka, ya zauna ya riƙe har ya kai ga har yanzu ya yi shekararsa 8. Idan ka zo jihar Benue, a cire su a ciki tunda suna da sakataren gwamnati. Idan ka zo jihar Kogi, akwai wanda ake kira Fonsho Ibrahim, muna kira shi FG Ibrahim, a jihar Kogi yake, wanda ya masoyin Tinubu ne sosai, kuma ya kashe dukiyansa a kan wannan jam'iyya din. Ko ka tambaye su Faleke, su waye, duk sun san irin ƙoƙarin da wannan bawan Allah ya yi a jihar Kogi. Idan ka zo FCT nan, akwai irin su Jibrin, Sanata Jibrin Wowo, yana nan a cikin jam'iyyar, wanda kuma ya yi ƙoƙari, ya yi ƙarfi sosai tunda ya taba wakiltar nan abin nan. Idan ka je Kwara, akwai wannan tsayar tsohon uban jam'iyya, uban siyasan jihar, watan wannan da ta yi minista a lokacin Buhari, Saraki, Mrs Saraki, wane ne, na manta sunanta, ita ma tana nan. Akwai irin mutane da yawa da kuku. In ka zo Niger, akwai Honorable Batai, shi ma duk suna nan. Watan mutane ne da ƙoƙari da abin nan, duk wanda ya kamata a ba su. To in muka ce za mu lissafa irin waɗannan, suna da yawa, amma bai kamata a ɗauki hakkin mutanen North Central a bawa North West.
Kana da ba da shawara mai ta jam'iyyar APC da cewa su zauna su yi gyara akan wannan.
A rubuce ma mun bayar. Yawa, a rubuce ma mun bayar, saboda ina son Ganduje sosai, ba mutum ne mai haɗama ba, amma kujeran da yake na wani yanki ne, kuma ba wai da yake zaman haramun ba ne, tunda ba da ƙarfi ya je zauna ba, a hukumance aka bashi.
Na aka bashi.
Yawa.
Na to ba ga wannan, honorable, mu kalli tattalin arzikin ƙasar nan, wadda idan aka yi magana tattalin arziki, abu biyu ne ake magana a ƙasar nan, shine man fetur da kuma wannan hauhawan tashi da kuma dalar fetur, wato dalar Amurka, wanda zuwa yanzu gidajen mai da yawa suna rufe gidajen mai. Wasu ana zargin suna da man sun kisa sayar, wasu kuma ana zargin cewar sun ƙara man ba bisa wato doka ba. Idan muka ɗauki jihar Kogi, jihar misali Kano da kuma Sokoto da jihar Jigawa, akwai rahotanni da suke nuna cewar ana sai da litan mai sama da ₦1,000, wanda a hukumance a gidajen man gwamnati mun san cewar ana sai da shi 620 ne. Wanda nan birnin tarayya Abuja, a cikin kwaryar birni ma mun ga wahalan da ake ta fafutuka, wasu ma suna kwana a gidajen mai, ga manya-manyan layukan dogaye, wasu ma sun ajiye motocinsu saboda rashin samuwar mai da dai makamantansu. Idan ka je gidajen mai irin su Shafa da kuma AA Rano, za mu ga su kuma suna sai da sama da wannan abun. Shin ina gizo ke saka a wannan al'amari?
Wato magana mai, kana ci a Kano da sauransu, ni ma a nan Abuja na sayi lita ɗaya sama da 1,000 da wani abu.
A gidan mai kuwa? A
Ba a gidan mai ba. To kaga idan an ce watan ba wai hasada ko wani abu muke magana ba, ba yadda za a yi a ce ka ajiye shugaban NNPC bayan ya yi shekaru da Buhari, ya sake ci gaba da kai. A yadda kai wa CBN, ka yi wa NNPC. Yadda kai wa CBN, ka yi wa NNPC. A canza, a ya koma gefe a ga ina ne gizo take saka. Amma a bar mutum yana gurin ya yi ta ba mu labari, ba wai ya yi abin da ake ƙasa ke so ba, ya yi ta ba mu labari ga layin mai a cikin wannan wahala. Mudun shinkafa ɗaya 2,000 da wani abu.
Da 500.
Mudu ɗaya wanda Allah ya bashi ciyar da mutane 20, 10, 5, ya kake ji zai ji? Kuma babu. Ga mai ya zo ya gagare shi yanzu. Me kake so talaka ya yi? Me kake talaka har sun kai ga bango, ba abin da za ka faɗa musu su yadda, har ya kai ga sun fara cire tsammani ga jefa kuri'a. Abin da dama ake gudu kenan. Sun fara, duk wanda ga ba wanda yake maganan wai 2027 zai je, ba za su ma jefa kuri'an ba. An gani ai a canza kuɗin da Emefiele da Buhari suka yi, ya sa arewa aka kifita mutane, ba su fitar da yawa a arewa ba. To yanzu a wannan halin da ake ciki, 'yan kasuwa suna da laifi, Wai gwamnati ba ne da dala ta sauka, su har yanzu ba su sauka ba. Su idan suka ƙara yanzu kuma suna jira ana ƙara albashin ma'aikata, za su sake ƙara abu. Saboda in ana biyan ka 10,000, 10,000 nan dai abin da kake saya da shi a can din shine dai ba za ka sake samun a ce ka samu rara ba. Dole ne zai tafi kawai a waɗannan abubuwa. An kara kuɗin wutan lantarki. Yanzu gidana ina kashe fiye da 100,000 a wata.
A wuta.
A wuta kawai, a wutan lantarki. To idan wani ka je ka gaya masa haka cewa kana kashe wannan kuɗi a wutan lantarki, ba zai yadda ba. Da kuma ba haka ba ne. To ka zo ka kara kuɗin wutar lantarki, an zo yanzu ba mai, ba dalili, ba wani cikakken bayani a kai, sai abin da shi group managing director ya faɗa. Shine na ce inda aka yi gadon bawul wa CBN aka samu sauƙi, a yi gadon bawul a NNPC a samu sauƙi. Kada a bari mutane su dinga yin abin da suka ga dama da ƙasar nan. A
Kenan kana da ra'ayin cewar shi shugaban EFCC ɗin, hukumar NNPC, ya yi murabus kenan kuma?
Ai ya gaza. Ya gaza. Kada ka jira cewa sai an gaya maka. Ka yi murabus, honorable, ka tafi abinka, ka tafi, saboda ka gaza, ka kasa kawo mana dalili. Yanzu halin da ake ciki ai da ɓangaren wutar lantarki da ɓangaren man fetur yana shafan ilimin 'ya'yanmu, yana shafan lafiyar mu mu kanmu. Yanzu duk inda ka je a asibiti da za ka biya 5,000, yanzu sai dai ka biya 25,000. An samu ƙari sau huɗu akan abin da kake biya. Abin da kake biyan 1,000 yanzu, masu shiga motan kasuwa in sun gaya maka kuɗin da suke kashewa nan da nan, sai ka je mutum yana ce ina biyan 2,000 da wani abu. Kana biyan 2,000, ana biyan ka albashi misali 100,000 a wata, kana kashe 160,000 kafin ka je wajen aikin a wata. Riba kai ko asara?
Asara.
Kuma ba za ka zauna a gida ba. To irin waɗannan abubuwan gwamnati ya kamata ta duba. Kuma idan ka tilasta wa kamfanoni masu zaman kansu, koran mutane za su yi. In ka kori mutane, ka ƙara wasu turji members. Wani zai iya haƙuri da talaucinsa, wani fa ba zai iya haƙuri da talaucinsa ba. Mu a addinin Musulunci an ce komi talauci ka koma ga Allah. Ina tsammani, ina kyautata zaton a addinin Kirista ma haka ne, ba a yadda ka yi wani abin laifi saboda talauci ba. To amma yanzu fa mutane sun kai bango. In yanzu ana biyan mutum 100,000 misali, yana kwana a Kefi, albashinsa duk rana daga Kefi ya zo ya koma zai kashe 5,000 ko 6,000 duk rana. Kuɗin ya tafi a kwana 20, kuɗin ya tafi. To ba zai ci abinci ba ne? Ba zai rayu ba ne a wannan albashin? To balle ma ban yi tsammanin ma ko mai kwana Kefi da ke ɗaukan 100,000 ba, 30,000 ne, 40,000, in ya ainihin 50,000, ina zai samu sauran kuɗin da zai zo ya cika ya je aiki? Kuma in ya zauna a gida, a ce ya zama zaune gari banza. To ya kake so mutane su yi? Dole ne a dinga gwamnati ta lura da irin waɗannan abubuwan. Waɗannan kare-kare da wasu suke bata cewa saboda a tara kuɗi ba zai taimake mu ba. Duk abin da za a yi wanda zai taimaki ƙasar nan shine muke buƙata.
Na to a honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokaci za mu je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo za mu ba masu kallon mu dama su ma shigo cikin shirin su bayyana nasu ra'ayin. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryen.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa. A yanzu kam lokaci yayi da za ku shigo cikin shirin da bayyana na ra'ayin dangane da irin labaran da muka karanto muku. Kana bakon mu Honorable Umar Musa Getale mana wato sharhi da kuma fashin baki akan wasu muhimman kanunsu. Ga lambar waya na aka kwata talabijin ɗinku, kuna shigo cikin shirin. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka.
Ga mai kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan kira din. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Tare da Malama Fatima da wani rabu
To Malam Abubakar dan Hausa, barka da shigowa, mutanen Kwantagora a jihar Niger.
Barka da haka. To ina so babban bako dama ba bako ba ne a wannan tashar, yana bakin ƙoƙarin shi da kullum. Amma ina so mashi tuni da wani abu guda da wanda ya sani.
Na'am.
Abin da Tinubu ya yi akan a tsaye ko kuma ake tunanin zai yi akan Kwankwaso. To ni da ina ba shi shawara da ma ya kamata da daɗewa ya kamata ya aje Ganduje da Kwankwaso. Ai siyasa ai riba ake so, to don an ci riba ko gobe shi kenan sai ba za a ƙara kasuwanci ba. Yau ka zo ka ci riba gobe sai ka ce a ya ci riba shi kenan ba zan ƙara ba. Sannan yana so ya sanewa ita siyasa ita ce da burga mai biyu. Dama kana tafe da burga mai biyu, wanga na makiya, wanga na masoya. Dama makiyinka yau gobe shi ne masoyinka. To ai Kwankwaso na iya zama masoyin shi a yau ya ɗauka ya tafi da shi. Da ni zan ba da shawara ma Kwankwaso ne ya kamata ya zama shugaban jam'iyya. Saboda Kwankwaso, Tinubu ya nuna dan da yana son ya Bello da ya hito na neman shugaban jam'iyya, da yana son haka da EFCC ba za ta je ta tuhume shi ba. Amma sai shi ya Bello ya tabbatar da ba zai zama shugaban jam'iyya ba dan yan manuniya ta nuna. Kuma shi wani Musa Jitar ya sani jam'iyyar su ne, abin da ake shiryawa ne jam'iyyar su take analysis, ka faɗi abu kafin ya zo kuma ya tabbata. To saboda haka ya kamata ya haka a maganar Tinubu ya yi ta yi, amma abin da ke ƙara ɗaure man kai kamar dangane da maganar NNPC, to ni abin da ke ɗaure man kai kullum wani yanzu ka duba matsalar mai sai ka ji arewacin Najeriya kawai yake. Yanzu idan ka tashi ka yi magana kan ce babu manya a arewacin Najeriya ko kuma babu da amfani, za a ce ba ka yi magana mai kyau ba. Shin mu me yasa arewa wai iyakan mu za mu zauna iyaka matsala da yake kawai za mu kama tunkara kullum, ba ran da za mu ji sauƙi? A'a, ce dai a ya harka ta matsatsi duniya kawai haka muke tare da ita, a ce wai manyan mu ba za su iya jan hanyar da za a kawo mana sauƙi ko su yi magana a saurare su ba, ya sa a zuba mana ido. To magana gaskiya mun yi sake, mun yi sanya, ya kamata a ce mun yi koriyar da yanzu a arewacin Najeriya babu jihar da ba a bori. Saboda wata haka mutane suna mana gana yanzu Abdul Fatah yanzu a Kwando nake gaya maka. Ban san yadda za a yi ka samu mai karya ko saboda ba ka yi awa 5 ba kuma 1,300. Ina ake so mu je ka yanzu ko za ka tsallaka titi ba ka wai da ba abin da zai taɓa ka.
To muna godiya a baka ɗan Hausa, wasu suna bisa layi.
Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula da.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah bar zumunci. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai.
Safiya, barka da wannan lokaci.
To Habo ga kantin sarki, mutanen Daba a jihar Katsina, barka da shigowa.
Barka da zuwa wannan gida mai albarka, Allah saka mashi alheri.
To barkanka dai.
To ina kuna tare da Abu Buga mai kantin sarki da bai jihar Katsina.
Barkanka da shigowa.
Na ji sharhin kanun jaridu, wata kan ni zan tafi kai tsaye ne game da abin da 'yan ƙasa suke ciki na wahalhalu da halin kakanikaye akan maganar matsalar man fetur. Musamman mu nan jihar Katsina, man fetur litar shi ma yana haura ₦1,000 mu a nan jihar Katsina. Kuma za ka je gidajen mai ma da dama ka iske cewa ma an rufe gidajen man ma ba a bayarwa. Inda in ka same shi ma za ka iske shi ma da ɗimbin layi akan wannan abin. To irin waɗannan wahalhalu tun zamanin shugaban kasa wanda ya wuce, to an shiga cikin wannan Buhari kenan. To kuma duk wahalar da muka sha da wancan, to wannan wahalar ta fi ta ninka ta Buhari da muka sha a yanzu.
Na'am.
Lalle ya kamata in dai gwamnatin ƙasar nan tana so talaka ya samu sassauci a rayuwarsu, ba sun zo ne kawai don su azabtar da ɗan Najeriya ba dalili. Kasa tana da arzikin man fetur, su suke da arzikin man fetur da komi da komi. Yanzu a ce man fetur ya kai ₦1,000 har da ₦30, za ka zo ka sha lita man fetur ya ma fi kuɗin man gyaɗa wanda za ka sai man gyaɗa lita guda. Saboda haka lalle ilalla gwamnatin tarayya ta shigo cikin wannan al'amari.
Duk yadda za ta yi, ko kuɗin ta ne za ta sa a ciki wannan, ta sa dukiyarta a ciki domin daga cewa lalle talaka ya samu sauƙi a cikin halin da ake ciki, musamman mu nan jihar Katsina muna cikin tashin hankali na 'yan bindiga da na masu garkuwa da mutane. Kullum kwan duniya abin da muke fama da shi kenan a yanzu. Kuma a ce yanzu man fetur a ce yana neman ya fi ƙarfin ɗan talaka, to lallai ilalla gwamnatin tarayya ta sa idanu akan wannan abun. In bacci take ta farka daga bacci. Duk lokacin da aka ce tsanani fa yayi wahala, to lallai ƙasa ma ba ta zauna lafiya ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Hankalin shi ya dawo a jikin shi, cewa ya ga cewa dan cewa ya ga al'ummar Najeriya an samu sassauci a Najeriya. Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya daga Habu Goga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, na magana da Usman Umar Gombe ne, mazaunin Lagos.
To dan Gombe mazaunin Lagos, dan Gombe Lagos, barkanka da shigowa.
Yawwa.
Gombawa ɗiban fari.
Yawwa, ina son yi kira ne game da tsohon gwamnan jihar Kogi.
To shi Yahaya Bello.
Jihar me yake? Jihar tsohon gwamnan Yahaya Bello.
Na'am, jihar Kogi.
Yawwa, yes. To Yahaya Bello, mu magoya bayansa, masoyansa, muna kiransa ya yi gaggawan zuwa fada shugaban kasa ya ba da haƙuri.
Haƙurin me zai bayar, akramakallahu?
Mun gane cewa duk bisa da kullun da ake masa yana da matsala ne game da fadar shugaban kasa.
To bakon mu da yana nan bai tafi ba.
Yawwa, don haka na san cewa in ba da matsala da fadar shugaban kasa ba za a rinka samun EFCC tana farautansa ba, a tana farautansa ko da yaushe ba. Don haka mu magoya bayan sa ba ma jin daɗin wannan abun. Shi ya san kuskuren da ya yi wa fadar shugaban kasa. Mu magoya bayan sa muna kiran cikin gaggawa da fadar shugaban kasa ba su haƙuri domin saboda ya zauna lafiya, mu magoya bayan sa mu samu kwanciyar hankali mu zauna lafiya.
A dan Gombe, kafin ka sauka, kenan yanzu idan na fahimci maganan ka, kenan yanzu idan kana da matsala da fadar gwamnati sai a maka shunin EFCC su neme ka?
Tabbas haka ne.
A babbar magana.
Take EFCC ma tun da take haka take aikinta.
Eh, a to ni ma zan ga in ina da matsala da sun dan gyara kar kuma. To muna godiya dan Gombe.
Allah ka maka gaggawan gyara, don baka gyara ba ka aikin ka za ka iya sai sun faraute ka.
To na gode ƙwarai da gaske. Sai dai matsalar su za su samu babu kuɗi ne, ba san kuma wajen Fatima ba. Na'am, to masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da makarantar muku kanun labarai, kana bakon mai mana fashin baki akan wasu muhimman kanun su. Ga dai lambar wayan nan a gurguje, lokaci yana ta hararo mu domin ba da ta gudumar. Na'am, to a kira-kiran ku suna ta shigowa, ana ta samun matsala ta sadarwa, tare da fatan za ku gafarce mu, wanda yake matsalan ba daga gare mu ba ne, matsala ce ta sadarwa, tare da fatan za a gafarce mu akan haka. To ga dai lambar wannan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da gudumawar ku dangane da irin labarin da muka karanto muku, kana muka karanto kuma bakon mu iya mana sharhi a kai. A ranka dai, kafin wani kiran ya shigo, ka dai je kiraye-kirayen wasu.
Na ji kiraye-kirayen wasu, wato duka abu akan abu ɗaya ake magana sun wasu, to bari ka.
To na'am. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sani Aliyu ne daga nan Mando.
To Mando Kaduna, barka da shigowa.
Yawa. Abin da nake cewa da Allah madam ta buɗe baki, ba mu jin magana ta sosai, kuma lokaci tashan ku zai ta yi kasa.
To.
Muna sha'awan jin abin da kuke, muna jin daɗin abin da kuke.
To.
Kuma muna son mu riƙa je.
To insha Allah, amma ni kuna ji na sosai?
Na?
Na ce ni ana ji na sosai?
Eh, a kai muna jin ka sosai.
A to sirrin shayi ne. To yadda haka yake, to muna godiya ƙwarai da gaske da wannan shawari, tare da fatan za mu mika bukatan zuwa ga injiniyoyinmu kuma za su duba insha Allah. Muna godiya.
Wannan madam ita ce kawai ba mu.
Eh, za a gyara.
Kai kuma muna jin murya ka sosai.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To an jima.
Yawa, to a ringa shan shayi da. Assalamu alaikum.
Ko a sha ko a
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da warhaka, kana magana da Muhammad Sani daga Bulangu.
Daga Bulambu?
Bulangu.
Ok, Bulambu, na'am. To barka da, ina gudumawar ka cikin shirin?
Ina muku fatan alheri.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Wato kamar yadda wannan wanda yake Lagos yake magana a kai cewar ana mishi bita da kulli, ina ganin kamar haka ne.
Saboda in baka manta ba, shi shugaban jam'iyya akwai kuɗin da yawa wura ya kusa wasu daloli da aka ba shi.
Dama ban sani ba, barka naka ce min zan tuna. Na'am.
Wanda ya yawa kuɗin jama'a ya cusa a jihar Bauchi da rigar wasu daloli. Ba bincike akan wannan ba. Saboda yana da ƙarƙashin gwamnati, ta ba bincike akan wannan ba, shi ma ya kamata a ce an bi an bincike shi. A zan muka duba wannan zamu ga cewa shi Yahaya Bello an mashi bita da kulli ne.
To bita da kulli aka rama kallawo, me yayi ne ake masa bita da kullin nan?
Dukan kuma ta aka ce in akwai ɗan sa'in sa da suka yi a lokacin da ya fito neman kujerar takarar shugaban kujerar.
Na'am, shine bita da shine sa'in san da aka yi.
Shi dalilin wannan yasa nake ganin ake masa shunan EFCC.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Maganar Kwankwaso da shi wannan Ganduje, ai Kwankwaso ba iya jihar Kano ba ne ba shi gaskiya idan ya haƙuri zan dan gyara masa maganar sa, ba iya jihar Kano ba ne Kwankwaso yake da jama'a. Gaba ɗaya ƙasar ne, gaba ɗaya duk Najeriya ne.
Ba Kano ne?
Masoya.
To ai bakonmu da zai so a ce ka gaya masa ga inda kuka ci ciyaman ko kuma kansila ko kuma wani ku samu sanata ko dan majalisa daga wayannan sassa na ƙasar nan.
Akwai inda aka ci a Taraba suka murkushe, akwai inda suka canja masa ra'ayi, suka canja na Jigawa.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske mutanen Bulangu. To ga wanda kira na ƙarshe a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abu alaikum salam. Barka da safiya.
To barkanka dai, Lalon.
Yawwa, to alhamdulillah, suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To a ƙarshe kai ne da mu rufe da kiran ka na.
To wato na farko bari in tunatar da 'yan Najeriya wata waƙa da Rara ya yi ma wani take.
To.
Yakan ce jagaba ya karɓi ƙasa. Masu hushi su ta hushi.
To fa.
To alhamdulillah, wannan lokaci ya riga ya zo. Dama na mun san da zuwan shi. Ba ko bakon abu ba ne. Da haka 'yan Najeriya sun sai magani domin ciwon da yake damun su ya warke, kuma ciwo ya warke. Dama 'yan Najeriya mutane ne wanda suke da tunani kuma suka san abin da ya dace da su. Da haka kuma shi Tinubu ina ƙara mishi godiya da cika alƙawalin da ya yi na cewa zai ɗora inda Buhari ya tsaya. Wannan kenan.
To.
Na'am.
Na'am, eh, muna jin ka.
Ina musu godiya. Ina ma Tinubu godiya da ya cika alƙawalin da ya ɗauka na cewa zai tsaya inda Buhari ya tsaya. Ɗora inda Buhari ya tsaya.
Mu shaidu ne.
Ana shi ne. Eh?
Mun shaidu ne, mun shaida haka.
Yawwa, ka gama bai gama tsada ba, don haka taliya bata gama tsada ba, shinkafa bata gama tashi ba, masara bata gama tashi ba.
A haka?
Yanzu ma aka sa kai ga tsada da sake ɗagawa. Domin wannan abubuwa da ake yi, dole 'yan ƙasa su yi Tinubu uzuri domin ya cire kuɗaɗensa da ya asara wurin kamfen, domin duk wanda ya yi zama da gwamnoni, ya yi yarjejeniya da gwamnoni wurin delegate, mun ga irin abin da ya faru wurin delegate, kuma Tinubu bai da laifi, saboda me? Abun shi ya baya, shi ma dole ya mori abun shi. Wannan hali da ƙasa ta shiga, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mana bari, kuma Allah ka sa mu samu abin sayan abin sawa baki a kowane lokaci. Da fatan za ku tashi lafiya daga Sanusi Lalan kusa da Zamfara, Najeriya. Gode.
To Sunusi Lalan, muna godiya. Aiko ka abubuwa dai ga sunan. To ranka daɗe, ka dai ji an jam'iyyar ta kuma an ɗan taɓa wata abubuwa.
Eh, to wannan shine ai demokradiya din.
Na'am.
Yana da kyau a soki jam'iyya. Ba yana da kyau, amma ka soki mutum shine ba shi da kyau. A bari zo kan maganan da wani ya yi akan dala da ya ce Ganduje an ga yana sa dala a jihu. Watanni har yanzu kaina yana daurewa. Yanzu don an ɗauke ni a kyamara ina sa kuɗi a jihu don ina matsayin gwamna shine ya zama laifi?
Laifi.
Ina wanda ya bashi? Ai sai a ce wani ya baka ka karɓa. Don an ga mutum yana sa kuɗi a jihu bai zama laifi ba a Najeriya. Babu ma a ƙasar nan a ce kana sa kuɗi a jihu. Amma yau ni har yanzu ba su kawo wani mutum ɗaya da ya ce ni ne na bayar don aka bani kaza ba, har yanzu.
na ba da Wannan a kotu za su iya warware.
Har yanzu ana kotun, har yanzu ba wanda ya fito. Shi wanda ya kawo maganan dalan da ya ce ya kawo bidiyon shi ne ya kamata a kama shi, tun da ka kawo na mai karɓa.
Yana ƙasa, yana ƙasa, yana Burtaniya.
Tun da ka kawo na mai karɓa, to ka kawo na mai bayarwa. Dukkan su biyu sun yi laifi, da mai karɓa da mai bayarwa. To duk mutumin da ya bayar din shi ma shi ne ya yi laifi. Sai amma ana ce Ganduje ya karɓa, to waye ya bayar?
Wanda ya bayar shine za ka. Na biyu kuma, kamar wannan wanda mai magana na ƙarshe da ya ce yana addu'a, shine har kullum nake wa mutane Gyara.
gyara.
Watan ba yadda za ka yi kana cikin mota da direba ka ce wannan direban mashayin giya, Allah ya sa ya daɗa shan giya ya je ya kada motan. Ai da kuɗinsa ne ya sayi motan, da shi da kuɗinsa ya biya fasinja suka shiga motan, don haka motan ta je ta yi hatsari ma ba daidai ba ne.
Kana ciki.
Kana ciki.
Subhanallah.
Ba daidai ba ne. Daidai ne ka soki shugaban ƙasa a tun da yana shugaban ƙasa kuma kai ɗan ƙasa ne, amma ba daidai ba ne ka yi fata Matsiya.
fata na tsiya.
Kamar mace su bata da mijinta, ta yi masa mummunan fata, Allah sa ka mota ya buge ka ko ka ya.
Subhanallah.
To wannan kina wa kanki ne wa yayanki. Ba daidai ba ne ka dinga mummunan fata wa shugaba, ka dinga masa addu'a Domin kana cikin ƙasan.
fatan alheri. Ƙwarai da
Ina tsammani shi Sunusi Lalon bayi da gida ko a Nijar, amma Tinubu watakila yana da shi a Canada, yana da shi a America, Faransa, yana da shi a Dubai, zai iya ɗiban iyalansa ya tafi.
yana da shi a Faransa. da mutanen anguwansu duka.
Amma ba wai ban sani ba, ban sani, ban yi tunanin Sunusi Lalo yana da gida ko a Nijar da zai ce shi ma in motan ta yi hatsari ta yi bari ya tattara ya je can.
in ta ɓare a Najeriya.
Don haka ka dinga fata na gari. Duk wanda Allah ya bashi shugabanci jarabawa ne.
Gaskiya ne.
Kai ka roka. Na sha faɗa a nan, akwai malamin addini yana raye da ya dinga addu'a wata jam'iyya, ya dinga addu'a ya ce akwai wanda yake minista, in ka zama minista a ƙasar nan to kai da wutan jahannama kun dora, domin matan minista na iya kyautan.
Kuma shi ma- Ya yi Minista.
Allah ya zo ya jarabce shi ya bashi minista. Yanzu haka yana neman gwamna.
Subhana.
Bari mu zo mu gani mutumin da ya irin waɗannan addu'a.
Mugayen addu'o'in.
Ai kaman ko da yake ba mu da lokaci, amma akwai maganganun da zan faɗa kan malaman addini.
So za mu bari za mu bari Zuwa wani sati insha Allah rabi. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin zamu nannaɗe tabarmar shirin, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani mako na gaba insha Allah. Ma'assalam.
To wannan haka yake masu kallon mu, duka duka a nan zamu naɗe tabarman shirin a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu da muka gayyato, Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne da kuma mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Sai mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku. Da haka muke muku bankwana a daidai wannan lokaci tare da fatan Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.